Shiru, ba ruwanka. Misali akan maganar istiwa'i, Allah ya tabbatar da ya daidaita a sama ko ya daidaita akan al'arshi. Al'arshin nan kuma ina yake? A sama. To in ka ce Allah baya sama, ka kore masa istiwa'i, ka kore masa ɗaukaka. Kuma ya tabbatar da kansa ɗaukakuwa a sama a ayoyi da yawa. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. A amintum man fis sama'i an yaksifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur, am amintum man fis sama'i an yursila alaykum hasiba fasata'lamuna kayfa nadhir. Ayoyi da yawa da suke nuna Allah yana sama, yana sama, ya daidaita akan al'arshi. Amma zaka zo ka ce Allah baya sama, waye ce maka? Ka ba a hankali, ka ba a hankali. To da haka wannan shine abin da ya kamata mu sani wajen korewa, mu yi taka tsantsan. In Allah bai kore ba, kan mu kore. In kuma bai tabbatar ba, kan mu tabbatar. Idan muka zo wajen da ba ayar da ta kore, ba ayar da ta tabbatar, ba hadisin da ya kore, ba hadisin da ya tabbatar, mu ma sai mu me? Sai mu shiru, ba ruwan mu, ba gonan mu bace wannan. An gane ko? Amma idan muna da ayar da ta tabbatar, mu tabbatar da ƙarfin gwiwa. In muna da hadisin da ya tabbatar, mu tabbatar da ƙarfin gwiwa. In muna da ayar da ta kore, mu kore da ƙarfin gwiwa. In muna da hadisin da ya kore, mu kore da ƙarfin gwiwa. Amma ba aya ba hadisi wajen tabbatarwa ko wajen korewa, to mu ja bakin mu mu shiru, ba ruwan mu. An zo limit ɗin da dole mu tsaya. Wannan shine zai baka imani na gaskiya da kuma zaman lafiya. Amma in ba haka ba, za ka shiga hayaniya da gararan ba a cikin sha'anin imani. To da haka shine Imamu Sheikh Fauzan yake cewa la budda kama sabaqa min al-wasl bayna at-ta'dili wa bayna at-tashbih, fala yubali wa yaghlu fi tanzihi Allah hatta yu'aqqila Allah min sifatihi kama fa'ala al-mu'attila. Irin yadda wanda ake kiransu da suna mu'attila, masu korewa Allah dukkan sifa suke aikatawa, domin su garin babu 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 ɗin nan sai da suka korewa Allah duk wata sifar da ya tabbatar wa kansa. To sannan wala yuthbitu ithbatan fihi guluwun, kada kai tabbatarwa tabbatarwar da ita ma ta wuce makaɗi da rawa. An gane ko? Tabbatarwa irin tawa, irin ta ƴan hululiyya, ƴan al-ittihad, wanda su kuma suka ce komai ma Allah ne, komai ma in kana kallon sa kawai Allah ake gani. Abinda Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin tafsirin Safiriyadil Qur'an, ya ce wai Annabi Ibrahim lokacin da yake kallon wata da rana da tauraro, wai shi ba wata da rana da tauraro yake kallo ba, Allah kawai yake gani a cikin halittarsa. An gane ko? Da Allah ya ce wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wal yakuna minal muqinin, falamma janna alayhi al-laylu ra'a kawkaba qala hadha rabbi, falamma afala qala la uhibbu al-afilin, falamma ra'a al-qamara bazighan qala hadha rabbi, falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min al-qawmi ad-dallin, falamma ra'a ash-shamsa bazigatan qala hadha rabbi hadha akbar, falamma afala qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun, inni wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal arda hanifa wama ana minal mushrikin. Suka ce to da al-qamara da ash-shamsa da abin nan menene kaukab, suka ce wai duk Annabi Ibrahim, ji Shehu Ibrahim fa, Shehu Ibrahim Inyas, a littafin tafsirin Safiriyadul Qur'an, kuma wannan tafsirin Suratul Ma'ida, kuma wannan tafsirin da Shehu Ibrahim yayi duk duniya ba wanda ya taba yin sa, shi ya fara yin kayansa, ba a makaranta ya karanta ba. Shi yasa a yau in dan Tijjaniya zai yi kashin hanjin cikinsa, ka ce ya kawo maka malamin da ya taɓa yin wannan tafsirin tun daga kan sahabbai zuwa kan Shehu Ibrahim, babu. Shi kawai ya ƙirƙiri kayansa. Wanda kuma wannan ya saba wa hanyar magabata. Shi al'ilmu bitalaqi, shi ilimi wane ya ji ga wane ne. Ilimi baya zama ilimi sai ka faɗi wa ya gaya ma, shi ma ya faɗi wa ya gaya masa, shi ma ya faɗi wa ya gaya masa, daga nan har aje kan annabi, shi ma annabin ya jingina ga mala'ika, shi kuma mala'ikan ya jingina ga Allah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Kai kanka kimsa maka ake daga mai hikima masani. Wa yake kimsa masa? Jibrilu. Jibrilu ne zai zo ya gaya masa, sai ya ce ni ma haka Allah ya gaya mun, ya ce in gaya maka, kai ma ka gaya wa mutanenka. Al-ilmu bit-ta'allum, al-ilmu bit-talaqqi.
Amma wata rana na san idan na zo muku da tafsirin Ibn Arabi, yana nan yana da tafsiri mai mujalladi 2, ina da shi a gida. In na karanta na rinka dariya wani lokaci har da tuntsira. Wallahi sai ka ji kamar kana karanta ruwan bagaja. Tafsiri ne kwata-kwata babu maganar wani sahabi ko wani tabi'i, kawai ƙwaƙwalwa ce take shaci faɗi. Take shaci faɗi. Irin dai da kaga ƴan ƙalaƙato suna yi a yau. Si ta shaci faɗi cikin Alƙur'ani. Wa ya gaya ma? Ba wanda ya gaya masa. Wani lokaci sai su ce maka haddasa ni kalbi an rabbi, wai zuciyata ce tace haka Allah yake. Allah ya kyauta. Ba yadda za a yi addini yayi da haka. In dai kowa zai rufe ido ya faɗi abin da yake so, to addini ya zama baragada. In dai kowa abin da yake so ya fahimta ya ga dama zai faɗa, to addini ya zama wasa. Shi yasa ku kalli fassarar ƴan ƙalaƙato. Cikin su akwai wanda suka ce ba sallah, cikin su akwai wanda suka ce sallar raka'a biyu ce, cikin su akwai wanda suka ce sallar in an yi ruku'u ba a dagowa, saboda kowa yana fassarawa ne da me? Da san zuciyarsa. Da san zuciyarsa. To ita san zuciya haka take. In dai aka ce ba za a bi abin da Allah ya ce ba, ba za a bi abin da manzon Allah ya zo da shi ba, to kowa san zuciyarsa zai bi. Allah ya kiyaye. To da haka zaka ga su gulatu sufiya, musamman ƴan hululiya, ƴan ittihadiyya, ƴan haƙiƙa, su kuma wajen tabbatarwa sun ce komai ma Allah ne. Su kuma mu'addila suka ce kwata-kwata ba Allah. To kuma duk wannan rikitattun aƙidun guda biyu kuma duk ana samun su fa a cikin ɗariƙu. A ɗariƙa ɗaya sai ka samu wasu ƴan ɗariƙar ƴan hululiya ne, wasu ƴan ɗariƙar mu'addila ne. Domin shi wancan wanda ya waƙar babu tantama, babu babu babu, shi a nan aƙidar jahamiya ya tafi akai. Masu korewa mu'addila, masu korewa Allah dukan sifa, shi duk sifofin ya kore. Amma kuma Shehu Ibrahim da makamantansa ƴan haƙiƙa su kuma sun ce komai ma Allah ne. Komai ma ka gani Allah ne. Su a wajensu tauhidi shine komai ya zama Allah. Komai ɗaya ne kawai. Ina ba ta an gane. To ba komai ya haifar musu da wannan ba face sun sauka daga kan doron nasi, suna korewa da ra'ayinsu, suna tabbatarwa da ra'ayinsu. Da korewar da suke da nasi suke, to sun dace za su kore iya abin da nasi ya kore. Da tabbatarwar da suke da nasi suke, da sun dace za su tabbatar da me? Da abin da nasi ya tabbatar. To wannan shine. To da haka shine yake cewa kama fa'al al-mu'attila wala yuthbitu ithbatan fihi guluwun hatta yushabbiha Allah bi khalqihi. Kada mutum wajen tabbatarwa ya wuce makaɗi da rawa nan ma har ya kai yana kamanta Allah da bayinsa. Bal ya'tadilu, bari dai ya zamo tsaka-tsaki, fa yuthbitu lillahi ma asbatahu li nafsihi, ya tabbatarwa da Allah abin da Allah ya tabbatarwa kansa. A wata nuskar ina jin fa yuthbitu lillahi ma sabbatahu ko, amma daidai shine ma asbatahu, akwai alif, li nafsihi, asbata lahu wa asbata lahu, kuma a wata nuskar babu wawun din, sai ku sa wa asbatahu lahu rasuluhu, ko kuma abin da manzon Allah ya tabbatarwa da Allah. Ma'ana ita sifa ko ka same ta qarara a Qur'ani, ko kuma kaga an kore ta qarara a Qur'ani, ko kuma ka same ta qarara a cikin hadisi ya tabbata ingantacce annabi ya tabbatarwa da Allah, ko kuma ka same ta qarara a hadisi ingantacce annabi ya kore ta ga Allah, duk ɗaya ne. Waɗannan su ne tushen da ake tabbatarwa ko a kore. Idan Allah ya tabbatar, a tabbatar masa, ya kore, a kore masa, annabinsa ya tabbatar, a tabbatar masa, ya kore, a kore masa. Domin ba wanda ya kai Allah sanin kansa da kansa. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamu. Allah ya sani, ku ba ku sani ba. Qul a antum a'lamu amillah, ku ne masana ko Allah? Allah shine masani. To daka in ya ce maka eh eh ne, in ya ce a'a ne, a'a ne. To haka nan duk cikin bayin Allah ba wanda ya kai manzon Allah sanin Allah, domin shine Allah ya ɗauke shi ya kai shi saman sammai bakwai suka gana, inda ba wani mahaluki da ya taɓa zuwa. Inda manzon Allah ya je a Isra'i da Mi'raji, Annabi Ibrahim bai taɓa zuwa ba, Mala'ika Jibrilu bai taɓa zuwa ba. In an ce Annabi Ibrahim cikin mutane, manzon Allah ne kawai yake gaban Ibrahim. To ko Ibrahim bai je wajen ba.
In an ce mala'ika Jibrilu, cikin mala'iku ba wanda yake sama da shi. To ko Jibrilu bai taɓa zuwa inda manzon Allah ya je ba a daren Isra'i da Mi'raji. To shi yasa malamai suka ce wannan yana nuna maka cikin bayin Allah ko mutane ko mala'iku ba wanda ya san Allah kamar manzon Allah. Da haka in manzon Allah ya ce maka Allah mu yana da kaza ko Allah na yana da kaza, to magana ta ƙare. An gane ko? Shi yasa Alfazazi ya ce li takhsisihi fawqa al-khususi maziyatun sanatu ilaiha qismatun azaliyatun. Yana daga cikin abin da Allah ya wa manzo Allah dan ya nuna darajarsa da matsayinsa, ya ware shi da wasu abubuwa dan ya nuna darajarsa da falalarsa akan sauran halitta. Daga ciki abu na fili shine Isra'i da Mi'raj. Wa anna yudana fi makanin lazi itala bima nassa min ayil qur'an min ayil kitabi wa ma atala. Haka Alfazazi ya ce wa anna yudana, ta yaya ma za a yi kusa da manzon Allah fi maqamin lazi itala, a matsayin da ya taka, ba wanda ya isa ya je kusa da wajen. Saboda me ya ce bima nassa min ayil kitabi? Saboda abin da ya zo a nassi na ayoyin Alqur'ani, wa ma tala, da abin da shi annabin ya karantar da al'umma. Amma yau zaka ji ana ba wa wasu shehunnai darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ma sama da tasa, domin za a ce maka suna yin abin da annaba ma ba sa yi. Ma'ana su waliyai suna da darajar da annabi ma bai da ita. Allah ya kiyaye. To da haka yake cewa min ghairi tashbihin, ba tare da kamanta Allah da bayi ba, wala tamthilin ko kwatantawa ba, wa min ghairi ta'tilin, ba tare da kore masa kuma sifofi ba, wala takyifin ko tambayar ƙaƙanika ba. Hadha huwa as-siratul mustaqimul mu'tadil, wannan shine tafarki miƙaƙe daidaitacce a baban aqidan musulunci. Fallahu subhanahu wa ta'ala la shabiha lahu, Allah mai girma da buwaya bai da makamanci, wala masila, bai da sa'a, wala adila, bai da kini, lahu gare shi subhanahu wa ta'ala, tsarki ya tabbata gare shi. Matashiya ta 74, fa inna rabbana jalla wa ala, Imam Tahawi ya ce domin Ubangijinmu mai girma da ɗaukaka mausufun bi sifatil wahdaniyati, abin sifantawa ne da sifofin nan na kaɗaitaka. Duk abin da aka ce maka Allah yana da shi, to nasa ne shi kaɗai. Duk abin da kaji an ce ane wa Allah, to shi kaɗai ake wa, ba a yi wa wani irinsa. Yana daga cikin abin da nake faɗa nake nanatawa saboda yawan faruwarsa a wannan.